Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.
Adandi kashi na 15. Adandi littafi ne wanda Fauziya Tasi Umar ta wallafa. Muke karanta muku a Taskar Hausa Novels. Idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masu sauraro, yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya, sai ku biyo mu.
Kama hannunta suka hau sama, ya buɗe ɗakinta suka shiga, ya ɗaga ta cak ya ɗora ta a gadon ya fara shafa ta. Yana bin kowace gaɓa ta jikinta da kiss, yana shinshinar ƙamshin jikinta. Kamar wani bunsuru, lumshe idonta ta ta dafa kansa ta ce, "My Abdul." Ɗagowa ya kalle ta yana nuna mata ƙirjinta. Ta lumshe idonta tare da sanya hannunta ta zuge zip ɗin rigar da yake na gaba ne. Bobs ɗinta ya bi da kallo, jikinsa na rawa yana sauke numfashi. Ya kai hannunsa ya tallafo su yana shafa ƙasansu a nitse, ya ɗora hannunsa a kansu. Yana murzawa cikin ƙwarewa, ya kamo bakinta ya fara tsotsa yana lumshe ido. Sun daɗe yana tsotsar bakinta kafin ya dire a na shanunta ya kama da bakinsa, suka saki wani nishi lokaci ɗaya yana tsotsan na shanun yana shafa mararta. Yana lumshe ido, hannunsa ɗaya a kan na shanunta yana murza shi sosai yake narkar da zuciyar Samha da salonsa mai rikita duk wata lafiyayyar mace. Tuni suka fice daga hayyacinsu, ita ma ta zage ta ringa taya shi. Zip ɗin siket ɗinta ya zuge ya koma gefe, ta san me yake nufi. Saboda a cikin satin da suka yi tare ta fahimci shi sarai, ba zai cire mata kaya ba, sai dai ya zuge zip ɗin ita ta ƙarasa, idan kuma rigar bacci ce sai dai ta ji ya raɗa mata ya ce, "Cire da kanki mai Aisha." Da farko tana ƙi, sai ta fahimci duk ranar da ya ce ta cire ta ƙi, to ranar sai ta ji a jikinta. Don idan ya fara tsotsar ta har sai ruwan jikinta ya ƙare ta koma jin zafi. Amma ba zai ƙyale ta ba sai ya ji ta fara kuka, hakan ya sa ta daina yi masa gardama. Tana zara siket ɗin ya nuna mata jikinsa, ta yi ƙasa da kanta cike da kunya, ya yi ajiyar numfashi cikin rawar murya ya ce, "Aikinki ne wannan, ƙara ma ki saba da shi, ki cire min komai na jikina." Da ƙyar ta iya cire masa rigar, har yanzu ta kasa sabawa da kallonsa. A haka kunyarsa take ji sosai, ba shi da jiki sosai, tsaka-tsaki ne. Amma nipple ɗinsa akwai tsoka, daɗin tsotsa, gashi da tsoka duka jikinsa. Ɓalla bottle ɗin wandon ya miƙe ya ɗago ta, ta zare masa wandon, ɗagowa ya da sauri sai kuma ta yi ƙasa da kanta saboda bata san me yasa Allah ya ɗora mata mugun jin kunyar Abdul ba. Ba ta iya ɗaga ido ta kalle shi a wannan yanayin. Sunkuyowa ya ɗago ta ya haɗa ta da jikinsa yana goga mata gashin ƙirjinsa a jiki. Tsigar jikinta na ƙara tashi ta ce, "Ah my Abdul, ka bar." Matse ta yi a jikinsa ta ringa matsawa har ya haɗa ta da dressing mirror. Ya sunkuya ya zare pant ɗin jikinta, ya ɗaga ƙafarta ɗaya ya ɗora a saman durowar mirror ɗin. Sai da ta ji zafi kafin ya gama ba ta damar tantance abin yi. Ya tsugunna ya buɗe ƙafarta sosai, ya ɗaga kansa ya sanya harshensa a gurin ya fara tsotsarta da duk hikimarsa. Take ta fice daga hayyacinta ta saki ƙara ta ce, "Ah, ah my Abdul, wayyo." Harshensa ya tura ciki sosai, take ta saki ƙarar azaba saboda zafin da ta ji ya zagaye ta. Ƙoƙarin janyewa take, ya sa hannunsa biyu ya riƙe ƙugunta sosai, ya ci gaba da danna harshensa a balbo ɗinta yana jujjuya shi. Tare da karkaɗa shi, jikinsa na rawa, yana tsuke lips ɗin shi yana zuƙo gurin tare da tsotse ruwan da yake ɗigowa a gurin. Yana mata wani irin ci da harshensa, jikinsa yana tsuma sosai, yana wani irin nishi na fitar hayyaci. Ita kanta jikinta tsuma yake saboda yanayi biyu da ta tsinci kanta a ciki, zafi da daɗi. Ya fi awa ɗaya yana tsotsa ruwan gabanta har sai da ya ji ta yi release, sannan ya zara harshensa daga balbo ɗinta. Ya kwanta flat a kafet ɗin da yake gaban madubin, jikinsa yana wata irin rawa saboda tsananin feeling ɗin da yake ji. Kasa tsayawa ta yi saboda idanunta dishi-dishi suke gani. Ta durƙushe ta kwanta a jikinsa, cikin wata siririyar murya yake kiran sunanta yana faɗin, "My Aisha, help me please." Yana maganar yana ƙara rungume ta. A sanye ta ce, "Me zan yi maka my Abdul?" Sake matse ta yi ya ce, "Ki yi min don Allah, wallahi mara ta ciwo take, zan iya samun matsala idan ban fitar ba."
My Aisha, na takura da yawa. Ɗora bakinta ta yi saman nasa ta tsotsa sosai, sannan ta sanya hannunta ta fara shafa ƙirjinsa, tana yi masa tafiyar tsutsa a faffaɗan ƙirjinsa. Ta janye bakinta daga bakinsa, ta dire shi a nipple ɗinsa, ta fara tsotsar su da wani ruɗaɗɗen salo, tare da sanya hannunta ta fara shafa ƙasan antenna ɗinsa. Tana wasa da twins ɗinsa, tana mulmula su, yana lumshe ido yana jin wani mugun daɗi. Gangaro da hannunta ta har saman jarumarsa ta fara shafa ta. Tana zagaye ta da yatsunta, tana wasa da ita sosai, tana auna ta a hannunta. Duk da mugun tsoronta da take ji, hakan bai sa ta tauye shi ba, sai da ta san duk yadda ta yi shi ma ya ji daɗi sosai. Yadda take tsotsar mouth ɗinsa, tana zagaye harshenta a samanta, tana danna ɓular da harshenta, ai bai san sanda ya saki wani ihu ba. Ya danna kanta sosai ya fara tsiyaya mata madarar a bakinta. Tana ƙoƙarin cirewa amma ya ƙi sakin kanta saboda fitina irin tasa. Har sai da ya gama tsiyaya mata ita tsaf a bakinta, sannan ya zara hannunsa cikin gashinta. Yana sakin wata ƙaƙƙarfa ajiyar zuciya, ta zara bakinta da sauri ta nufi bathroom da gudu ta fara sheƙa amai.
Kamar za ta amayar da kayan cikinta. Da ƙyar ya miƙe yana layi ya nufi bathroom ɗin, ya ɗago ta lokacin ta gama aman. Ya zuba mata ido kafin ya ce, "Sannu, ban san ba za ki iya haɗiyewa ba, da ban yi releasing a bakinki ba." Lumshe idonta ta ta ja gemunsa, ya yi murmushi, ya kunna heater. Ya fara matso ruwan zafi sai da ya zuba daidai buƙatarsa, sannan ya sirka da na sanyi. Ya ɗaga ta cak ya saka ta a ciki, ya wanke gurin da ta yi aman. Shi ma ya zo ya shiga ruwan ya kwanta a kanta yana shafa bobs ɗinta. Ta tura hannunsa ta ce, "Ni dai Allah na gaji, my Abdul." Buɗe ƙananan lumsassun idonsa ya yi a kanta ya ce, "Ni kuma ban gaji ba, a bani haƙƙina. Allah duniyar aure da daɗi take, musamman ka shige ta da wanda kake so. Ma Aisha, ina son ki da yawa, zan iya haƙura da kowa a kanki, ke ma ki yi min alƙawarin haka." Lumshe idonta ta kafin ta buɗe, ya ɗora bakinsa a na shanunta ya fara cizawa a hankali. Yana mulmula kan a bakinsa sai da ya ɗan yi warming ɗinta sannan ya ce, "Idan kika yi min haka kin gama min komai, kuma shi ne soyayya ta ƙarshe da za ki nuna min. Mai Aisha, ina hango matsala a nan gaba." Buɗe idonta ta yi a kansa kamar za ta yi masa magana, sai kuma ta fasa. Ta ɗebi ruwan ta zuba masa a kwantacciyar sumarsa ta fulanin asali. Ta shafa ruwan ta sake ɗiba ta zuba masa, ta matso liquid soap ɗin ta sanya masa ta fara wankewa. Ya yi ajiyar zuciya suka fara wankansu cike da nishaɗi. Suna gamawa ya ɗauke ta kamar teddy. Ya fito ya dire ta a saman dressing chair ɗin ya fara goge mata jikinta. Sai da ya gama ya ɗauki wani cream ya shafa mata a jikinta. Ya sake ɗaukar foda ya shafa mata. Ya buɗe wardrobe ɗin, kasancewar dama a nan aka kawo mata kayanta. Ya ɗauko wasu riga da skirt English wears ya sa mata. Shiryawa ya shi ma cikin ƙananan kaya, ya ɗaukar mata hijab ya sa mata, ya riƙo hannunta suka fita. Mota suka shiga ya ja su suka fice daga gidan. Wani katafaren gurin cin abinci ya kai su. Ya yi musu take away suka fita, ya biya wani pharmacy ya sai wani cream da Dr. Hasina ta ce masa ya nema. Za su ke samun sauƙi idan suna using da shi. Wai shi my content. Sannan suka nufi wani shopping mall, ya yi musu siyayya sosai na abubuwan da za su buƙata. Kafin hutun sati 6n da aka bashi na aure ya ƙare, ya ɗauke ta su bar ƙasan. Suna zuwa gidan ta zube a ƙaramin falon da aka ƙawata shi da shimfiɗin kilishi. Tana mayar da numfashi, shi ma kwanciyar ya kusa da ita ya ce, "Kin gaji ko?" Kallonsa ta tare da ɗaga masa gira. Ya yi murmushi a ransa ya ce, "Ai tukunna ma." Amma a fili sai ya ce, "Ayya, sorry, tashi mu ci abinci sai mu yi sallar magariba mu kwanta ko?" Kallonsa kawai ta yi ta kawar da kai, ta san halinsa sare, in dai ta ji yana kwantar da murya to ya shirya hana ta bacci. Saboda haka ta ce, "Ni ciki na ciwo zai yi da dare idan ka dame ni." Dariya ta bashi sosai, wai cikin ta ciwo zai yi, ita ma dariyar ta yi. Ya miƙe ya fita, ya shiga kicin saboda shi dai yunwa yake ji. Ya ɗauko musu abin da ya san za su buƙata, ya dawo ya haɗa musu abincin suka fara ci. Shi ne yake bata a baki yana kallon yadda take cin abinci tana yatsuna fuska yana murmushi, komai na Aisha burge shi yake. Tun kafin su gama cin abincin ta miƙe ta bar shi a zaune, ta haye saman ta faɗa ban ɗaki ta yi wanka ta sanya rigar baccinta. Tana shirin tayar da sallah ya shigo ya ce, "A'a, kar ma ki tayar, wallahi ban yarda da wannan rintan ba." Ya janye hijab ɗin ya ce, "Ki jira ni na zo mu yi tare."
Zama tai tana jiransa ya fita ya shiga ɗakinsa. Ta ɗauko wayarta da ke ringing, ta ga nambar Dr. Hasina, da sauri ta ɗaga ta ce, "Hello aunty, na yi laifi." Katse ta tai da cewa, "Ja'ira, 'yar mai son miji, wato saboda saurin ki bishi har kika iya mantawa baki yi sallama da babarki ba ko?" Murmushi tai ta ce, "Wallahi anti, mami ce ta caza min kai. Yauwa anti, dama ina son tambayar ki, wai idan mutum ya haɗiyi sperm zai yi masa illa ko ba zai yi masa ba?" Dariya sosai Dr. Hasina tai ta ce, "O Aisha, ki ce har an zo gurin, to ai shi kenan, babu abin da zai yi miki. Wasu ba sa iya shansa saboda kaurinsa da ƙarninsa, ko na ce ƙamshinsa, ba kowa yake wa daɗi ba. Idan har za ki iya ki sha, zai gyara miki jiki sosai kuma zai ƙara ƙarfin soyayya tsakaninki da mijinki." Dariya ta yi sosai, "Tab, ni kan ba zan iya ba, ɗazu ma sai da na yi amai." Kawar da zancen Dr. Hasina ta ce, "Ya jikinki, kina jin zafin gurin har yanzu ko ya yi sauƙi?" Cikin kunya ta ce, "Ni dai ina ji, ɗazu ma sai da na ji zafi sosai amma bai yi jini ba." Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Shi ma za ki daina idan kika saki jikinki. Na ba wa mijinki sunan wani cream, na ce ya nema. Ku ringa amfani da shi har zuwa lokacin da za ki saba." Katse ta tai da cewa, "Na shiga uku anti, wai kina nufin ci gaba za a yi da wannan abun mai wahala? A'a, ni dai gaskiya ki ce masa ban warke ba." Murmushi ta ta ce, "Yaro yaro ne, to yanzu sa ki zai yi a gaba ya ta kallon ki sama da lafiyarsa da komai. Ai ya ma yi ƙoƙari sosai, na jinjina masa. Inda wani ne ba ɗinki ba ko sake halittar gurin aka yi, wallahi sai ya yi, amma har kwana 8 ya ɗaga miki ƙafa. Kada ki bari haƙurinsa ya ƙare ya sake yi miki aika-aika. Ki saki jikinki da mijinki, halalinki ne Samha. Mijinki yana son ki, ba zai yi abin da zai cutar da ke ba, kin ji? Ki zama mai juriya sosai, kin san fa ku jinin sarauta, haka nan Allah yake halittar ku da jarabar ku a jikinku." Haɗiye wani yawu tai ta ce, "Ɗazu ma mami ta bani wani magani, ta ce na ringa sha before ko after." Shigowarsa ce ta sa ta cewa, "Za mu yi magana an jima anti." Dr. Hasina ta ce, "Okay, ki gaida Maina, ki ce ya kyauta da ya ɗauke min ke ko sallama." Karɓe wayar ya ce, "Sai da na ce ta zo ku yi sallama amma ta ƙi, wai kunyar ki take ji." Murmushi ta yi ta ce, "Wannan kuma tsarin ka ne Maina, a dai bi min ‘yata a hankali don Allah, kada a wahalar min da ita." "Ba ki da matsala," ya faɗa yana ajiye wayar, ya dube ta ya ce, "Babata ta bani damar na yi komai da ‘yarta, babu komai, ita tana son jikoki." Ƙasa ta yi da kanta cike da tsoro. Hakanan suka yi sallar magariba, suka yi azakar ɗinsu har zuwa lokacin isha, suka yi shafa'i da wuturi. Ba su tashi ba sai da suka ɗauki Ƙur'ani mai girma suka karanta abin da ya sawwaƙa daga cikinsa. Sannan Samha ta tashi ta haye gadon, har ta ja bargo za ta rufa, ya janye ya ɗaga ta cak ya ce, "Ni fa ba za ki mayar da ni sakaran miji mai bin matarsa ɗakinta ba. Ɗakina za ki zo mu je yau mu gwada ƙwanji, mai ƙarfi ya ƙwaci kansa." Kallonsa ta yi ta yi raurau da ido daidai lokacin da ya sauke ta a gadon ya yi murmushi ya ce, "Ba na son rakinki mai kashewa mutum gwiwa. Ki ƙyale ni na kwashi dabge yau, ni ma na ɗorar da daɗin gurin nan, kin ji?" Ita dai ba ta yi masa magana ba. Ya kashe hasken ɗakin ya kunna lamp mai blue ɗin haske. Ya zara doguwar rigar jikinsa ya hau gadon ya riƙo ta jikinsa yana lalubar bakinta har ya haɗe su, ya fara aika mata da saƙonninsa da dole suka sa ta sakar masa jiki. Sai da ya ɓata hankalinta sosai ya ga ta zo iya wuya, sannan ya ɗauki cream ɗin ya shafa mata a gabanta. Ya ɗan tura yatsansa har ciki ya shafa sosai. Ya sake bin dick ɗinsa ya shafa, sannan ya yi addu'a ya fara ƙoƙarin shigarta. Ta lumshe idonta tana jin shigar antenarsa a hankali. Duk da har yanzu tana jin zafi-zafi kaɗan, amma ta samu sauƙi sosai saboda santsin cream ɗin da santsin headquarter ɗinta. Habawa, tuni mai da Abdu ya susuce ya ringa zunduma mata ihu yana kiran, "Wayyo ma Aisha, wayyo daɗi matata, ah daɗi sosai daɗi." Yana sukuwa a kanta yana ihu yana gurnani da wani irin kuka haɗi da nishi da ya ƙara gigita duniyar Samha. Ita dai ba daɗi take ji ba saboda sabon guri bai wasu ba, amma tana jin daɗi da daɗin da mijin nata yake ji. Tana taya shi tare da gantsaro masa headquarter ɗinsa ya ci son ransa. Kai, wannan rana ta ga abu, dole ne ya ce za su shiga filin gwada ƙwanji. Ita kam ta ga irin nasa ƙwanjin baya ciwa, har lasuwa ta yi da tanɗuwa tsaf, wai a hakan ma don yana tunanin ɗinkin da ke jikinta ne. Da ƙyar ta samu ya saurara mata. Suka kwanta suna mayar da numfashi, kamo ta jikinsa yana cewa, "Wow, daɗi ma Aisha."
Wallahi har yanzu jin zumarki nake yi. Allah na gode maka da ka bani zazzaƙar gona na yi shuka ta na yi ban ruwa son raina. Wanka suka yi sannan suka dawo suka kwanta. Baccinta mai daɗi cike da albarkar mijinta. Samha ta yi sai da ya ga ta yi bacci sannan ya tashi a hankali ya buɗe ɗakin. Ya shiga ɗakinta, jakar hannunta ya ɗauka ya buɗe saboda ya ga sanda mami ta bata magungunan, amma bai fahimci wane iri ba ne. Ya ɗebe su ya zuba mata foda chocolate ta ƙara ƙarfin sha'awa wadda ya siyo ɗazu da suka je famasi domin siyan My Content Cream. Murmushi ya zuge jakar ya fara duba magungunan da ya cire a jakar tata. Magungunan hana ɗaukar ciki ne, har da wanda idan ta sha ko ciki ya shiga zai watso shi waje. Wani baƙin ciki ya cika zuciyar shi, amma da ya tuna tsiyar da ya shuka sai ya juya ya sauka ƙasa da sauri ya shiga kicin. Ya buɗe wata durowa da ke can sama wadda ya san tsayin Samha ba zai kai ba, shi ma sai da ya taka wani stool sannan ya kai ya ɗora maganin ya fito ya koma saman ya buɗe ɗakin. Tana baccinta cikin kwanciyar hankali, ya kwanta a gefenta ya sake janyo ta jikinsa yana shafa bayanta har shi ma baccin ya ɗauke sa. Fitinan nan ana kiran asuba ya tashi, bata tashi ba har ya je ya yi wanka ya ɗauro alwala ya dawo. Ya sa kayansa har ya juya zai fita ya tashe ta, ƙin tashi ta sai da ya ɗaga ta cak ya dire ta a bathroom ɗin. Yana jin mood ɗinsa na ƙoƙarin miƙewa ya yi saurin fita ya ce, "Zan je masallaci, a shirya min break, ba na abinci ba, na ƙasanki nake so na fara ci." Bata kula shi ba ta shiga ta yi wankanta ta ɗaura alwala ta fito daga ita sai tawul ta buɗe ƙofa ta shiga ɗakinta. Tana jin ƙasanta yana yi mata wani ciwo-ciwo. Haka ta shirya ta sa kayanta ta yi sallarta, tana zaune tana azkar ɗin safiya ta ji shigowarsa da ‘yar waƙarsa. Bai shigo ɗakin ba, ɗakinsa ya shiga ya ga bata nan, tsayawa yana duba imel ɗinsa da ya ga saƙonni rututu. Yawanci duk na taya shi murnar aure ne, zama yana ba da amsa. Ita kuwa tana zaune kamar an tsikare ta, ta miƙe ta ce, "Kai, mami ta ce min na rinƙa sha before ko after, yanzu kuma ai an daɗe, amma dai bari na sha zai min amfani wataran." Ta buɗe jakarta ta ɗauki kwali ɗaya ta buɗe ta ɓalli biyu kamar yadda mami ta ce mata, ta watsa a bakinta da ta ji suna da zaƙi ma ba ta sa ruwa ba sai da ta tsotse su tsaf sannan ta matsa dispenser. Ta tsiyayo na zafi ta sirka da na sanyi kaɗan ta kafa kanta ta shanye ta koma ta haye gadonta ta kwanta. Ta ja blanket tana cewa, "Ba zan je ka ƙara min gajiya ba don kai na ga ba tausayi ka ci gaba." Tana kwanciya bacci ya ɗauke ta, bata ji shigowarsa ba har ya gama dube-dubensa ya haura gadon ya kwanta ya janyo ta jikinsa ya ce, "Kin manta da abin da na faɗa miki ko?" Miƙa ta ta gantsaro masa ƙirjinta, ya yi saurin cafewa ya ce, "Zan sha, amma ke me kika sha?" Ya tsina fuska ta ta ce, "Babu komai, ni dai kawai ka sha, ƙaiƙayi suke min." Kallon ta yi sosai ya yi murmushin mugunta ya miƙe fita ya da sauri tarkonsa ya kama kuciya. Ya shiga kicin ya ɗauki nono kindirmo ya zuba a wani ɗan kwaf. Ya jona a soket ya jefa shuga. Dr. Hasina ce ta bashi wannan satar amsa. Washe gari ranar da aka kawo Samha da ta zo duba ta ya ga ta dafa nono da shuga. Ya juye a kwaf biyu ya nufi saman ya tarar da ita a zaune sai matse-matsen ƙafafu take, bai nuna alamun ya lura ba. Ya zauna a kusa da ita, ta yi maza ta shige jikinsa tana kiran, "Wayyo my Abdul, ka taimake ni, wani irin abu nake ji, Allah ka taimaka min don Allah." Rufe mata baki ya yi da kwaf ɗin ya danna kanta sosai, kusan ɗura ya yi mata da zafinsa da komai, amma bai ɗauke kwaf ɗin ba sai da ya ga ta shanye tsaf sannan ya yi murmushi ya ajiye ya yagi tishu ya goge mata bakinta. Shi ma ya ɗauki tasa ya kafa kansa ya shanye cikin kwanciyar hankali ya miƙe zai fita. Ta yi saurin riƙo shi jikinta yana rawa saboda ƙara mata abu mai zafi da ya kamar ya ƙara kunna ta ne. Ƙanƙame shi ta ta fashe da kuka ta ce, "Na shiga uku na mai Abdul, don Allah ka taimake ni, ka yi ko kaɗan ne, wallahi balbona kamar zai fito, wani zut zut yake min." Bata damu da yadda ya ɗaura fuska ba, ta yi saurin cafkar banana ɗinsa tare da durƙushewa ta ɗaga rigar da ke jikinsa da ke ƙwararren ɗan duniya ne ko boxers bai sa ba. Ai kuwa ta fara mulmulata tana wani irin girgiza ta ta ce, "Ashe ma ta miƙe, ita ma tana so kake neman wahalar da ni." Bata iya ƙarasa faɗar abin da za ta ce ba, ta cafke antenna ɗin da bakinta, ya yi wani irin ihu ya ce, "A Aisha, za ki tsinke ta." Limshe idonta ta ta ci gaba da tsotsarta, tana yawo da hannunta a cinyarsa. Yanda ya ga jikinsa tana lugugguce masa aniyarsa ya sa shi janyewa a hankali.
Ya zube a gurin kafin ya yi mata umarni ma tuni ta cire rigarta, ya kama na shanunta ya sa a bakinsa ya fara tsotsarsa kamar tsamiya. Yana yi yana shafo balbo ɗinta da yake ta tsiyaya, yana jagwalgwala ta yana ƙara kunna ta, duk ta susuce masa sai ƙara narke masa take yi. Mu haɗa shirinmu na gaba masu sauraro cikin wannan labarin naku na Adandi wanda Fauziya Tasi'u Umar ta wallafa. Yake zuwar muku a taskar Hausa Novels. Kar ku manta, idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Wannan zai ba ku damar da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.